Babbar Alƙalin Kano ta rantsar da sabbin alƙalan kotunan shari'a su 30. Babbar Alƙalin Jihar Kano, Dije Abdu Aboki, ta rantsar da sabbin alƙalan kotunan shari'a guda 30 da aka naɗa a jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya fitar a ranar Asabar a Kano. Ya ce bikin rantsarwar wani muhimmin mataki ne na ƙarfafa tsarin gudanar da shari'a a jihar. A yayin bikin, Mai Shari'a Abdu Aboki ta taya sabbin alƙalan murna tare da buƙatar su kasance masu tsoron Allah tare da gudanar da aikinsu cikin gaskiya, adalci da riƙon amana. Ta kuma jaddada muhimmancin bin ƙa'idojin adalci, gaskiya da kuma doka a dukkan lamuran da za su gudanar. A nasa jawabin, babban lauyar jihar Kano, Abdulkarim Kabiru Maude SAN, ya taya sabbin alƙalan murna, inda ya buƙace su da su kiyaye ƙa'idojin ɗa'a a yayin gudanar da aikinsu. Ya kuma jaddada muhimmancin tabbatar da cewa kotuna na ci gaba da zama ginshiƙan adalci da zaman lafiya a cikin al'umma, tare da sake tabbatar da ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da tallafawa ɓangaren shari'a. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.